Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Masu garkuwa da mutane sun sace 'yan mata tagwaye a Zamfara ana dab da bikinsu. An sace wasu 'yan mata tagwaye lokacin da suke kan hanyarsu ta kai wa 'yan uwa da abokan arziki ankon bikinsu, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Mataimakin shugaban karamar hukumar Zurmi Abubakar Muhammad ya ce tagwayen waɗanda ake shirye-shiryen aurensu suna cikin mutane bakwai da aka sace a garin Daura da ke jihar Zamfara. A tsakanin ranakun Asabar zuwa Lahadi ne aka sace mutane bakwai, wato maza huɗu mata uku. Nan kusa gare mu an sace namiji guda, mace guda, wato nan birnin Tsaba kenan, in ji shi. Ya ci gaba da cewa a garin Maroƙi ma an ɗauki mutum uku da waɗansu da aka sace ciki har da wani kansila. Har ila yau ya ce an yi magana da masu garkuwa da mutanen kuma sun buƙaci a biya su naira miliyan 100 kafin su sako 'yan tagwayen. Daga nan ya buƙaci da a kawo musu ɗauki don kawo ƙarshen matsalar. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.